Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, na tabbata ku mamakin sama da shekara ɗaya ko shekaru aru aru ban yi posting a wannan YouTube channel ɗin nawa ba. Yau na yi sabon bidiyo. Abin da yasa na yi bidiyon, wani application ne na kawo mana wanda zai baka dama ka samu kuɗi da application ɗin. Bayan nan kana so ka sana sai data, application ɗin sauƙaƙa ma price da kuma ingancin data. Haka zalika in kana da application ɗin data ko website ɗin data, wannan application zai baka API ɗin da zaka haɗa shi da wannan application ɗin ko wannan website ɗin. Bayan nan kai mai ƙirƙirar application ne, wato developer kenan. Zai nuna ma yadda ka sami API ɗin da ka haɗa dukkan wani customer da ka ƙirƙirar masa application ɗin data ka haɗa masa. Cikin wannan bidiyon dukkan zan nuna ma yadda ka ɗauko application ɗin da kuma yadda aka sami API da ka samu kuɗi da wannan application ɗin baki ɗaya. Saboda haka ku bi wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai taɓa mana alamar subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan kai sharing ɗin bidiyon domin ka samu kuɗi da shi. Abin da aka yi shine sunan application ɗin Barde Tech. Idan kana da wayar Android, ka je Play Store ka search na application mai suna Barde Tech, sai ka ɗauko application ɗin. Idan kuma iPhone ne shi ma ka search ɗin Barde Tech a App Store kenan, sai ka ɗauko application ɗin. Idan kuma direct kana so ka ɗauko application daga wannan bidiyon, ka duba wajen description da wajen comment na ajiye link na application ɗin, sai ka taɓa, zai baka dama ka ɗauko application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe, tunda baka register da application ɗin ba, ƙasa za ka sign up, sai ka taɓa sign up ɗin. Bayan nan zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, zai baka dama ka sa sunanka da sunan mahaifi. Sannan a ƙasa zai baka dama ka sa username, misali KK Tech. Bayan nan sai ka sa Gmail ɗinka, kazalika sai ka sa number wayarka. Bayan nan akwai address, sai ka sa address, ma'ana sunan unguwarku kenan. Bayan nan akwai wajen referral. Referral shine wannan wajen ne duk wanda kake so ka kira application ɗin, sai ka sa username ɗinka a wajen. Kana sa masa, to duk abin da a cikin application ɗin zaka na samun kuɗi a cikin account ɗinka, ka dinga amfani da shi duk wani abu da yake so, siyan data ko tura kati ko kuma NEPA bill baki ɗaya. In kuma kai zaka buɗe kuma baka son ka samu kuɗi da application ɗin, sai ka bi wajen, ba sai ka rubuta komai ba. Sannan sai ka sa password. Password ɗin rubuta shi daga 8 zuwa sama, shine password ɗin zai yi. Bayan ka gama sa password, sai ka danna register. Ka danna register, shine zai ƙara kawo ka nan. Bayan nan sai ka sa na username ɗin naka da kuma password ɗin da ka sa tun asali a wajen register kenan. Bayan nan sai ka taɓa login. Kana danna login, application ɗin zai buɗe. Bayan ya buɗe, idan kana so ka samu account number da aka rinƙa tura cikin application wajen dukkan abin da yake so, siyan data ko kuma katin waya da sauransu, za ga fund wallet. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga abubuwa guda uku: akwai PalmPay, akwai virtual account da kuma ATM, Monnify ATM kenan. Shi PalmPay kana taɓa, za ga account number ya fito ma guda ɗaya. To ta wannan account number za ka iya tura kuɗi. In ka tura kuɗi, shine zai fito a cikin dashboard ɗin application ɗinka, za ka iya amfani da shi. Idan kuma kana so ka mallaki virtual account, shine za ka taɓa virtual account ɗin. Kana taɓa, zai baka dama ka sa sunanka da BVN ɗinka da NIN number ka da kuma date of birth, wannan BVN ɗin ko NIN number ɗin. Bayan account number su fito ma, cikin waɗannan account number za kana tura kuɗi zuwa account ɗin naka na Barde Tech. Kazalika in kana da ATM, ka yi amfani da Monnify ATM, kana sawa sai ka sa kuɗin da yake so a ɗauka a tura ma cikin account ɗin naka. Sannan sai ka sa nambobin da yake jikin ATM ɗinka, shine kuɗin zai shiga cikin wannan account ɗin. Wannan kuɗin shine aka na siyan dukkan wani abu da ya danganci data ko da charge card ko exam pin irin NECO, WAEC, kuma bulk SMS. Bulk SMS shine zaka iya haɗa nambobi sama da guda 10 ka tura musu saƙo lokaci ɗaya. Misali kamar makaranta ka ko wani asibiti ko wata sanarwa ɗaurin aure, ka iya sawa sai ka rubuta, sai ka buƙaci dukkan wata namba da yake so ka rubutawa. Da wannan kuɗin da ka tura shine zai baka dama ka sayi dukkan abin da yake so na data ko kati. Bayan a ƙasa za ka ga inda duk wanda ka gayyata idan ya sayi wani abu zaka na ganin kuɗin a wajen. Kana so ka sayi data, sai ka zo ƙasa za ka ga data, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai baka dama ka zaɓi irin line da kake so ka tura, MTN ko Nine Mobile ko Glo. Bayan ka taɓa, za ka ga data type. Bayan nan sai ka taɓa data type ɗin, kana taɓa za ka ga SME da sauransu. To wannan kar ya rikita ka, duk wanda ka zaɓa ka siya yayi. Idan ka sai ka zaɓi SME, maybe a lokacin ba network, sai ka canja zuwa wani data type ɗin, zuwa SME2 ko kuma gifting ko kuma abin da ka gani a wajen. Kana zaɓa zai yi. Bayan nan sai ka sa number waya da yake so ka tura wannan datar. Bayan nan zai nuna jerin dukkan datocin da suke available. Bayan nan sai ka zaɓa. Kana zaɓa, a sama za ga next. Bayan nan sai ka taɓa next ɗin, kana taɓa zai baka dama ka sa pin guda biyar. Idan misali baka san pin ɗin ba, wajen profile ɗinka a ƙasa za ga dashboard, a dashboard kake, to sai ka je can ƙarshe za ga profile. In ka taɓa a nan ne zai baka dama ka canja password ɗinka ma, zai baka dama ka ƙirƙiri pin na wannan transaction ɗin. Sannan ɓangaren support idan ka buɗe, za ga akwai WhatsApp 1, akwai WhatsApp 2. WhatsApp 1 shine idan kana so ka magana da asalin shi mai application ɗin, za ka yi masa magana.
Sannan WhatsApp 2 shine zai baka dama ka shiga cikin group ɗinsu, duk wani sanarwa zaka na gani. Idan kuma kana buƙatar ka mallaki API wanda aka haɗa da application ɗin data ka, ko kuma ka haɗa kwastomin ka wanda ka ƙirƙira masa application ɗin data, farko sai ka yi admin ɗin magana. Bayan ka masa magana, sai ka ce kana buƙatar a mai da kai API, sai ka tura masa username, zai mai da kai API. Bayan nan sai ka danna view website. Kana danna website ɗin su zai buɗe, ko kuma ka nemo browser ka, Chrome ko Opera. Bayan sai ka search ɗin www.bardetech.com. Kana searching ɗinsa, sai ka login, sai ka sa username ɗinka da password ɗinka. Idan ya buɗe ma haka, sai admin ɗin ya mai da kai API. Bayan ya mai da kai API, akwai layuka guda uku hannun damanka. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka je can ƙasa. Kana zuwa can ƙasa, za ga developer API. Bayan nan kana taɓa, za ga wannan API ɗin wanda zai baka dama ka haɗa shi da application ɗin data ko kuma website ɗin data. Bayan nan a ƙasa za ga dukkan datocin da kuma plan ID ɗinsu. Misali, idan ka kwafa wannan API ɗin, kar ka bari kowa ya gani. Idan ka bari kowa ya gani, to zai na sata ma kuɗi. To idan ka kwafa, sai ka je ka buɗe cikin admin panel ɗin wannan website ɗin naka. Bayan nan sai ka paste ɗin wannan link ɗin da ka kwafo na API ɗinka, save. Bayan ka yi saving, sai ka zo wajen data plan. Bayan nan yana buɗewa, sai ka zo dukkan datocin akwai plan ɗinsa a nan ɓangaren. Wannan duk shine plan ɗin datar. Sannan kuma ga sunan wannan layin datar da kuma price ɗin datar da kuma gig ko kuma adadin MB ɗin datar. Bayan nan zaka tsaya ka saita, ya danganta da yanda admin panel ɗinka yake. Sai ka saita plan ID da sunan kamfanin layi da kuma gig ko MB da kuma adadin kuɗin da yake so ka ƙara ko ka rage a cikin wannan datar. Kuma dukkan wani abu da ya danganci katin waya, za ka tsaya ka bi a hankali wajen saita plan ID, saboda idan ka yi mistake 1 gig ka sa shi a plan ID 10 gig, to idan customer ya shiga cikin application ɗinka, website ɗin data ka, zai iya sayan 1 gig kuma ya ga 10 gig ta shigo masa cikin layinsa, to zaka ta yin asara. To anan zaka tsaya ka saita plan ID ɗin da kuma price ɗin datar. Sannan price ɗin datar, ko da ace ka gan shi a haka, dukkan API an rage musu price ɗin. Bayan nan zaka iya siyan data 1 gig akan ₦200 da sauran waɗansu abubuwa da wannan application na Barde Tech yake. Wannan shine cikakken yadda zaka yi amfani da Barde Tech da kuma waɗansu abubuwa da yawa idan ka shiga cikin application ɗin, irin su NEPA bills, irin su exam pin da irin su book SMS da sauran duk wani abu da ya danganci wannan application ɗin. Wannan dai shine ginshiƙin wannan bidiyon da na ce zan yi ku amfani da wannan application na Barde Tech. Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe da share ɗin bidiyon da like.